Yau a labarin AI da nake so in baku shine wata na'ura da ake amfani da ita wajen duba lafiyar famfuna da abubuwa na zuƙo mai daga cikin teku a can ƙarƙashin ƙasa.
Na farko dai, a wannan shekaru an samar da fasahar expert system. Shi expert system shine ka koya wa kwamfuta abu ƙwaya ɗaya wanda za ta iya taimakawa wajen yin shi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 62 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe ke yi mana, wanda a yau daktan zai ɗora da bayanin gwagwarmayar da aka sha kafin samar da fasahar AI a duniya.
A ci gaba da kawo muku bayanai na tarihin wannan fasaha ta Artificial Intelligence, yau za mu yi duba zuwa ga shekarun 1970 zuwa 1980, wato shekaru 10n da aka biyo bayan wanda muka yi bayani na baya. A wannan shekaru 10 an samu gagarumin ci gaba, amma kuma an kai wani abu da ake kira AI winter, wato lokacin da aka fara gano kan cewa ba lallai fa wannan fasahar ta AI za ta cimma abin da ake so ba. Wannan ya saka kan cewa kuɗi da kuma masu bincike sun ragu a wannan fanni, sun koma wasu fannukan saboda ba a samu abin da ake fata za a samu ba. Amma ga abubuwan da suka faru, wasu daga cikin manya dalla-dalla. Na farko dai, a wannan shekaru an samar da fasahar expert system. Shi expert system shine ka koya wa kwamfuta abu ƙwaya ɗaya wanda za ta iya taimakawa wajen yin shi. Misali, akwai wata na'ura da aka yi a Stanford University wadda take iya ba da shawarar maganin da za a yi amfani da shi idan mutum yana da bacterial infection. Tana amfani ne da kan cewa ta yi tambayoyi, amsoshin da mutum ya bayar, sai ta gane kan cewa me ya kamata ta bashi. To kusan suna cikin wanda aka fara amfani da su a ɓangaren ma lafiya, kiwon lafiya, wato medicine. Akwai kuma wata irin wannan na'urar ita ma da aka yi ta expert system, wanda ita kuma an yi ta ne a ɓangaren masu bincike na harkar chemicals, wato wanda ake iya gano meye structure ɗin molecule. To shi ma an fa amfani da irin tambayoyin da za a yi wa shi wannan mai binciken, in ya faɗa wannan zai haɗa har a zo ga an gano ga wannan me structure ɗin. Wannan ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu kenan na expert system. A kuma wannan shekarun an samu gagarumin ci gaba na harkar robotics. In mai sauraro ya tuna, a shirinmu na baya na ambaci kan cewa an fara samar da hannu wanda yake taimakawa wajen aiki a kamfanonuwa. Ita ma wannan fasahar a Stanford University akwai wani Stanford Cat da suka yi, wanda shi wannan Stanford Cat ɗin shi ne kusan ya ba da gagarumin ci gaba shi ma a harkar robotics, wato harkar mutum-mutumi, wanda yana iya a sa mishi kamar kwanoni da abubuwa da yawa duk da zai iya ya wuce su, wato ya navigating ɗinsu ba tare da ya doki wani abu ba. Kamar misali a ce mota ce an ajiye bulallika gefe da gefe, ana so kuma mutum ya bi. To shi ma haka wannan abin da aka yi na Stanford Cat yake iya yin wannan fasahar yanda zai bi ba tare da ya doki wani abin ba. Waɗannan su ne wasu daga cikin fasahohin da aka samar, kuma insha Allahu za mu ƙara kawo wasu fasahohin da aka samar a wannan shekarun kafin mu je shekaru na gaba.
A gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana labarin irin ci gaban da ake samu a fasahar AI a duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Yau a labarin AI da nake so in baku shine wata na'ura da ake amfani da ita wajen duba lafiyar famfuna da abubuwa na zuƙo mai daga cikin teku a can ƙarƙashin ƙasa.
To kun san harkar mai dai da zuƙo shi yana da matuƙar tsada, yana da matuƙar daraja, shi yasa manyan kamfanoni suke zuba miliyoyin daloli domin gina na'urori waɗanda za su ringa duba musu waɗannan injina da kuma ganin yanayin wannan harka ta tafi yadda ya kamata cikin sauƙi kuma ta kawo musu alheri yadda ya kamata. To shi wannan yadda ka san maciji za a ce ne ko kifi yake, ruwa yake shiga yake zagayewa ya kalli wannan pipe pipe ɗin da aka zurmuƙa cikin ruwan wanda har ya je shi ƙarƙashin ƙasa inda yake zuƙo ɗanyen mai, a duba a ga lafiyar shi yaya, akwai inda ya tsage ko akwai inda yake da tsatsa ko akwai inda yake cikin wani yanayi wanda bai kamata ba. To shine duk zai duba da kansa ya faɗa, kuma yana da kyamarori wanda kuma zai iya ƙara haskowa ya ɗauko hotuna, amma shi da kansa yake iya dubawa ya san ina yake kallo, me yake kallo kuma da abin da yake gani. To sai ya turo waɗannan bayanai waɗanda kamfanonin suke amfani da su domin tabbatarwa wannan aiki da suke na zuƙo ɗanyen mai yana tafiya yadda ya kamata.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yau ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Madalla. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Gwamnatin Australia ta gabatar da ƙudurin samar da dokar da za ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekaru 16 amfani da shafukan sada zumunta. Ministan yaɗa labaran ƙasar, Michelle Rowland ce ta shaida wa Majalisar Dokokin ƙasar cewa wannan shine ƙuduri irinsa na farko da zai kare martabar yara da tarbiyyarsu a matakin da zai inganta ƙuruciyarsu. Ƙudurin dai zai buƙaci manhajoji kamar Instagram da TikTok su tabbatar da bin dokar ko kuma su biya tarar miliyoyin daloli. Manhajoji na da sama da shekaru guda domin fitar da tsarin yadda za su katange yara daga shiga shafukan nasu. Sai dai haramcin bai shafi wasannin game da yara ke yi a shafukansu ba. Sai dai dukkanin majalisun Australia sun amince da ƙudurin ne kafin zama doka. A wani labarin kuma, cibiyar bunƙasa ciniki da masana'antu da ma'adanai da ayyukan gona KACCIMA ta jihar Kano ta ce akalla kamfanoni 300 daga ciki da wajen Najeriya za su halarci baje kolin kasuwar duniya ta bana, wadda shine karo na 45 a jihar Kano. Ana sa ran kasuwar za ta ci ne tsakanin 23 ga watan Nuwamba zuwa 7 ga watan Disamba. Shugaban KACCIMA Alhaji Garba Imam ne ya bayyana hakan, inda ya kara da cewa ana sa ran kamfanoni daga ƙasashen Indiya da Nijar da sauransu za su halarci baje kolin kayayyakin. Imam ya kara da cewa cibiyar ta tanadi dukkanin abubuwan da ake buƙata domin tabbatar an ci kasuwar sumul. Shugaban na KACCIMA ya ce mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ne zai buɗe baje kolin, sannan gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai zama babban mai masaukin baƙi. Ya kuma ƙara da cewa akwai isasshen tsaro. A wani labarin kuma, Allah ya yi wa fitaccen mai bibiyar kafafen yada labaran nan Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo rasuwa bayan ya sha fama da rashin lafiya. Kafin rasuwarsa, sanannen mai bibiyar kafafen yada labarai ne da ya shahara wajen bayar da gudunmawa a kafofin yada labarai ta hanyar kiran waya da tura saƙonni a ciki da wajen jihar Kano. Kazalika yana ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar masu sauraron tashar Freedom Radio wato POPA. Muna fatan Allah ya yafe masa kurakuransa ya kuma kyautata namu zuwan, amin. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
A gaida zakirai. Yanzu kuma za mu je ga Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta kawo mana ci gaban rahoton ta akan kasuwancin zamani ta intanet.
A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya, wato dabarun da ake bi don samun nasara a lokacin da za a yi talla. Abu na gaba shine yin amfani da hotuna da bidiyo masu kyau, suna ƙara jan hankalin mutane a lokacin da za ka yi talla. Yana da kyau ka tabbatar da cewa hotuna da bidiyon za su bayyana kyawun abin da ke saidawa da kuma yadda ake amfani da su. Abu na gaba, yana da kyau ka san lokacin da mabiyanka ke kasancewa online, kamar da safiya ne ko da maraice. Wannan yana taimakawa wajen tabbatar da cewa tallarka ya isa ga mutane da yawa a lokacin da suke online. Yana da kyau ka riƙa amfani da kalmomin kira, wato call to action, don jawo hankalin mutane su ɗauki mataki. Hakan yana taimakawa wajen motsa zukatan masu ganin tallar su ji suna sha'awar siyan kayanka ko kuma tuntuɓe ka don neman ƙarin bayani. Bayan ka yi tallarka, yana da kyau ka bibiyi nasarar tallar, ka duba irin tasirin da tallarka ta yi. Shin ka cimma burin da ka sa a gaba? Idan har ka bi waɗannan dabaru, za ka samu ingantacciyar nasara a duk lokacin da za ka yi talla. Za mu tsaya a nan, a gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu abubuwa masu tasiri a kasuwancinku ta intanet. Shin wace tambaya kuke da ita game da kasuwancinku ta intanet? Za ku iya aiko mana ta lambar wannan shirin. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.